أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Yau muna 14 ko ga watan 10, 2024, daidai da 11 ko ga watan 4, 1446. Babu rabi fi saumi ko a Izziya muna babin rabi, muna babi na huɗu game da azumi, shine babu rabi fi saumi, abinda zai ba mu bayanin azumi. Me azumi? Wa huwa imsaku, shine kamewa, an shahawatayil batani wal farji, kamewa daga sha'awar nan guda biyu, ciki da kuma farji gaba. Ciki da gabanka, sha'awar da za ta kai ga ka ci abinci da sha'awar da za ka je ka biya bukatunka ga mata, matarka ko? Wacce sha'awa ce ta faɗari a cikinsu? Eh, ta ka kai bakinka ko ta In sha'awar ciki ce da sha'awar farji, wacce ce in an kama mutum zai wulaƙanta? Shi sha'awar ciki, in aka kama ka a garin ka ci abin ka saci abin da ya kai a yanke manu, yanke manu za a yi ko? Ita ko zina, an kama ka kana zina, jefe ka za a yi ka taɓa aure. Kowanne ma garari ne. Eh? Sha'awar ciki ita ce take sa mutum ya zama azzalimi, ka ce dole sai ka cika cikinka, ko ta haram ko ta halal. Don Allah ya taimake ka kake cika cikinka ta halal, to ka dace. Yauman kamilan, zaka kame daga sha'awar ciki, bawa ciki da sha'awar biyan bukatanka. Za ka kame ne yauman kamilan, rana ɗaya cif. Biniyyati taqarrub, da niyyar neman kusanci ga Allah. Za ka yi ne saboda neman yardar Allah, ilallahi ta'ala, zuwa ga Allah maɗaukaki. Fi gairi zamanil haidi, matuƙar ba a lokacin al'ada ba ne. Matar da take al'ada ba za ta yi azumi ba. Wanni fasi, kuma ba lokacin jinin haihuwa ba ne. Matar da ta haihu ba za ta yi azumi ba har sai ta yi tsarki. Wa ayyamil a'yadi, da kuma ranakun idin nan, kamar ranar ƙaramar sallah ba za ka yi azumi ba, babbar sallah ma ba za ka yi azumi ba, da kwana ukun bayan babbar sallah. Idi guda nawa muke da su? Eh, guda nawa? Eh, guda biyu. To addinin Musulunci ya ajiye mana addini idi guda biyu ko? Mu kuma nawa muka kirkira?
Da wane da wanne?
Musamman na ƙaramar sallah.
A'a, idi na ƙaramar sallah Allah ne ya tsara mana.
Wannan Allah ya tsara.
Allah ne ya wajabta mana. Idi na babbar sallah Allah ne ya farlanta mana. To idin sauran idin kuma gudu wani iri ne, wani iri ne?
Sauran bukukuwa.
Akwai na sallar gani mana da suke aka ƙirƙire.
Idin sallar gani?
Eh.
To kaga shi wannan ai ba Allah ne ya sa ba ko?
Allah ne saka.
To sai wanne? Sai wanne wanda duk shekara ake yi, kuma ya fi ɗaukar hankali ma fiye da idin sallah ɗin ko? Kaga shi ne idin nan guda biyu da wannan wa yake da suna cin daɗi ɗin nan ko?
Sun daɗi.
Kaga shi ma wani idin ne wanda aka zo da shi na daban.
Daban.
Sai kuma idi na biyu shine wanda ake jiya Malam Sani da ya ta bayaninsa da muta ko?
Kan maulidi.
Wannan wanda ake yi ɗin nan, ake cahiya ɗin nan. Ce kowane gari sun ji an rubuto musu waƙa, 'yan mata sun zo sun yi waƙa su sa a doba su yi ta kaɗawa ko? Ko kunan ba sa yi?
Ana yi.
Kaga yanzu fi sabilillahi annabi ai bai kamata a shigo da baɗala cikin al'amuransa ba. Ko kwa? Ko ya halatta?
Bai halatta ma.
Abin mamaki ma da za ka ga yara a social media ɗin nan, za ga an zo ana maulidin nan gaba ɗaya ga 'yan mata suna ta girgiza, suna ta girgiza, duk jikinsu yana rawa, su wai rawa suke yi, kuma da sunan maulidin haihuwar annabi. Kaga wannan annabin mutumin kirki ne, ko ba ka ba ne ba?
Gaskiya ne.
To ya kamata a ce in za a yi masa, in za a tuna da shi, a tuna shi da kirki.
Da kirki.
Ko kwa? Kana ganin wani arne a garin ma, an taɓa yin wani arne ya ce shi ba zai zagi annabi ba. Arne ne. Ce shi ba zai zagi annabi ba. Aka ce me yasa? Ya ce duk inda yake mutumin kirki ne. Saboda ya ga mutane suna yi masa, suna yabansa. Na haka duk inda yake ma dai mutumin kirki ne. Shi ko baya zagin mutanen kirki.
Kaga wannan ya kusa.
A ga kusa. Mutumin kirki ne. A garin me yake ce ba zai zagi annabi saboda mutumin kirki ne. Saboda ya ga mutane suna yabansa, ya tabbatar a lokacin da ya rayuwarsa mutumin kirki ne. Ba da za a yi mutumin da ba na kirki ba ya mutu a dinga yabansa. To kai kuma yanzu kai da kai imani ma mutumin kirki ne, kuma yanzu ka zo a ce yara 'yan mata su tafi su je studio inda mawaƙa 'yan fim suke zuwa suke baje kolinsu. A tafi da yarinyar ta kwana a studio inda karuwai ma a gurin su haɗu da su, babu ruwanta. Kwana a can su je su iyo waƙa, zo a sa a doba, wai ita muryar ta ce a waƙa tana ami. A ɗora dobar a ka ita yawa ana da su. Kuma su kansu mutanen gari sun tabbatar wannan ba addini ba. Ko ba ga ba ne? Tunda duk mutumin da ya shekara 40 ya san lokacin da yana yaro ba a irin wannan maulidin ake ba.
Ba irin sa.
Ko shi ake?
Ba irin sa.
Ka gani?
Ta ƙauye ma ba a yi mana.
Ka gani?
Ina ƙwarai kuwa.
Mu da lokacin iyayenmu duk suna yi.
A wannan dai ban sani.
Amma shi abin da kaga mahaifinmu yana yin maulidi duk shekara. Amma abin da ake yi shine zuwa za a yi a karanta ihiriniya ko diwani ko a karanta dala'ilu ko a karanto tarihin annabi ko kuma wani daga cikin mai ja masa baƙi zai ja baƙi yana fasarawa.
Wasu ma sira suke.
Haka suke yi maulidin su duk shekara.
Kuma
A dafa shayi mu je mu sha shayi shikenan. Haka ake yi. Amma yanzu kaga har da 'yan iskan annabi da bamalin annabi da mawaƙan annabi da kai abin.
Malam.
Eh?
Kwabar malam ya gaji.
Ame da wane nan annabi?
Kashe nan annabi.
Ga ni kashe nan annabi.
To haka za ka gansu ba suna yawo suna wai halara ta yi girgiza, ana girgizawa, ana halara ta yi girgiza. Da haka wannan ko Kiristoci a ba sa irin wannan abubuwa ko?
Ba ta yi.
To malam, ni ina da tambaya, ai akwai wani malamin ma da yake wa'azi, ina gaya ma. Ya ce wai annabi ko da kiɗa ne ake bansa wai daidai ne.
A'udhu billahi. Aka yi annabin ya ce?
Ai abin da ya ba mu tarihi a waɗansa.
Allah ya sauka.
Amma wai shi wa'azi yake.
Allah ya sauka.
To na ce to
Abin da yake yi ne yake so ya kare. Kuma yake wa annabi ƙarya dan ya san baya ba Tunaninsa ba abin da zai faru.
Baya ganin sa.
To yi wa annabi ƙarya ku ganganci ne.
Ganganci ne gaskiya.
Haka suke cewa, wata suke cewa wai akan yabon annabi komai ma a yi.
Eh, sosai kuwa.
Duk abin da aka yi ba laifi. Yanzu har an yi haka annabi ya zo da shi?
Ba haka ba.
Sahabbai sun yi baɗala da sunan annabi?
Ba su yi ba. Wannan akwai Allah ta barhama.
Eh? Akwai me?
Wannan ai ana magana ma karkara ko wannan.
Kar ka saka.
A ina suke, a ina?
Kwaɓa suke yi. Kalmomin da suke faɗa ne sun yi muni da yawa.
Wai barhama Allah sama.
A ina, a nan garin yake?
A waƙan dai.
Allah ya sauka.
Wala ya ce ai waƙa waƙoƙi kaga ai
Kalaman da suke faɗa ya munana da yawa.
Ai wannan sabgar kawai ana yin ta kawai
Waƙa ai ba
Eh, sai dai a yi haƙuri, Allah ya yafe, Allah ya yafe mana, amma ba arna ba, musulmin da suke rikito ta da suka rikito din, Allah ya rikito musu.
Gaskiya.
Da yanzu duniya ta ƙare. Maganganun da musulmin suke faɗa, ba arnan ba ma, musulmin da suke cewa su musulmi ne, maganganun da suke faɗa ai sun fi ƙarfin tunani. Da yanzu duniyar ma ba ta nan. Da haka annabi ai ya fi ƙarfin wasa. Ba za a yi wasa da sunansa ba, ba za a yi cin mutunci da sunansa ba, ba za a yi fasikanci da sunansa ba, ba za a yi shahanci da sunansa ba. Walisaumi thalasa arkanin, azumi yana da rukunai guda uku. Al'awwal imsak anil muftirati, kamewa daga abin da zai karya ma azumi. Kamewa kal jima'i, kaman jima'i, kusantar iyalinka, ba za ka sada matarka da rana ba a watan Ramadana. Wa ikhrajil mani, da kuma fitar da mani, mutum ya dinga wasa da al'aurarsa har ya fitar da mani, shi ma ya kame. Wal mazi, ko mazi, ko ka je ka dinga kalle-kallen batsa har ka fitar da mazi. Wal qai, da kuma amai. Da haka idan mutum ya yi ƙaƙaro amai, to azuminsa ya karye. Sai dai in kumallo ne ya dawo ma kai hararwa, to wannan baka da laifi in hararwa ce. Amma in amai ne, to azuminka ya karye. Wa isalil akli wa shirbi, isalul akli wa shirbi aw ghairihima ila al halaqi, ko shigar da abinci ko abin sha ko wani abin sha ɗin cikin maƙogwaro. In dai ya je maƙogwaro, to azumi ya karye. In dai abinci ka bari ya je maƙogwaro, to azumi kwanansa ya ƙare. Minal fammi, ta baki ne ya je maƙogaran, wal anfi, ko ta hanci. Abincin da ya gangara ya je maƙogwaro ta hanci. Wal uzni, ko ta kunne. Abincin ya je maƙogaran ne ta kunne. Wal aini, ko ta ido. An gane ko? Abinci yana shiga cikin mutum ne ta ido? Eh?
Ya hanci ba.
Dama dama ta hanci.
Asani wal uzni, kai ta kunne. Akwai ta ko ta baki ko ta hanci ko ta kunne ko ta ido, inda ya tsirga ma zuwa maƙogaro, to azuminka ya kare, in ji malam. Asani na biyu, anniyatu, niyya. Fala yasihu sawmun biduniha, bai halatta ya azumi babu niyya ba. Fala yasihu sawmu biduniha fardan aw nafilan, suka ce farilla ko nafila. Wasu malaman suka ce kuma farillar dai ba zai yiwu ba sai da niyya, amma nafila zai yiwu ba niyya. He da rana ka ce kawai azumi za ka yi, in ka ga ba abu, in ka tayi da safe ba abun karyawa, ka hango ranar ma babu, sai ka ce kawai azumi kake. Amma in watan Ramadana ne, to dole sai ka yi niyya bayan an ga wata. Dole bayan an ga wata ka ɗaura niyya ka yi azumi, ba kawai ka kwanciyarka da daddare da safe ka tayi ka ji ana ce ana azumi ka ce azumi kake. A'a, ba a san haka. Ka kwana da niyyar azumi. Wa yushtaratu fiha an takuna muayyana. An sharɗanta cewa niyyar ta kasance ka ayyana a zuciyarka cewa azumin watan Ramadana za ka yi. Bi an yanwi ada'a kai ko ada'a fardi Ramadana mathalan, ya niyyar bayar da azumin watan Ramadana farilla, za ka yi niyya kenan, ba sai ka ƙirga ba. Ce da wai ta sau Ramadana au 30 au 30 ba da ba sai ka faɗa haka ba, ka kudurta a zuciyarka shi kenan. Mubayyitatan, kuma ka kwana da niyya, ka kwanda ita, ka kwanda niyyar azumi. Ya kasance yau an ga wata, gobe za a ɗauka, to ka kwana da niyyar. Ba a ce sai da safe wani ya ce ma kai an ga wata ba ka ce wa azumi ka wuce. A dole ka kwana da niyyar azumi. Amma in nafila ne, za ka iya tahi ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ya ce akwai abinci, suka ce ba abinci, ya ce to azumi nake. In kuma ya ɗau azumin ya shigo gida ya ce akwai abinci, suka ce akwai abinci, sai ya ce da azumi nake amma ku ban in ci kayana. Da haka azumin nafila kana da damar da za ka ɗauka a koda yaushe, matuƙar baka ci abinci ba, ko ka sauke a koda yaushe. Fala tasihu naharan, bai halatta ba a niyya da rana. Jazimatan, kuma niyyar kai tsaye take, babu kokonto, tabbas babu kokonto. Ba ka kwanda niyyar in an ga an ce an ga wata ka ɗau ka tahi da azumi, in an ce ba gani ba ka tahi ba azumi, ka wannan baka niyya ba. Baka san an ga wata ba kai kwanciyar ka ai da safe, amma dai kayi niyyar cewa an ce an ga azumi za ka ɗauka, an ce ba gani ba ka ɗauka ba. Fa niyyatul mutaraddidatu batila, niyyar da take kai ake kokontanta to ba ta ciya ce ba ta yi ba. Niyyar da ka ɗaura, ka ɗaura niyyar dai amma baka tabbatar ba saboda ba ga wata ba, to ta ɓaci. Fa wannawa lailata shak, wanda ya niyya daren da ake kokwantansa hin na Ramadana ne ko ba Ramadana ba, siyamu gadin cewa gobe zai azumi, in kana min Ramadana, in a watan Ramadana yake, lamiji zai to bai halatta ba. Kata ya kashe gobe zan yi azumi, in a watan Ramadana ne zan yi, in ba a watan Ramadana ne ba zan ba. Ma'ana an ga wata zan yi, in ba gani ba zan ba, kai kwanciyar ka. Sai da safe aka ce ma ba a ga wata ba, shikenan sai kai ba ka yi azumi ba. Ko kuma da safe aka ce ma an ga wata, ya kace to ka wuce. Ya ce a an gane ko? الثالث زمن الصوم، زمن azumin, wa huwa min tulu'il fajri, daga huɗu alfijir, As-sadiq ila ghurubi shamsi, zuwa faɗuwar rana. Fi gairi ayyamil haidi, matuƙar ba a kwanakin al'ada ba ne. Wan nifasi, ba a kwanakin jinin biki ba ne. Wa yawmil fitri, ba ranar idi bace. Wa yawmin nahari, ba ranar sallah bace. Wal yawmaini ba'dahu, da kuma kwanaki bayansa, kwanaki uku nan ko biyu bayan babbar sallah. Li gairi mutamatti'in, ga wanda ba mai tamattu'i ba, tunda ranaku ne na ci da sha, ba ranar azumi ba ce. Bayan babbar sallah ya za ka zo ka kwantar da rago ka yanka ya kuma kama azumi wa gari? Eh, ka taki gaskiya? Kai ba ka yanka ɗan akuyanka kuma kawai ko waye gari kawai kama azumi, ka ga baka taki gaskiya ba. Eh, to da nan mun zo ƙarshe ko? To anan za mu tsaya. Za mu yi na'am.
Duba da cewa mai littafin ya ce mutum ba zai yi idan har bai kwanda niyyar azumi ba, sai kuma aka waye gari cewa an ga watan azumi. To shi mutumin da bai kulla niyyar nan ba, ya zai ci abinci ne ko a'a akwai wani mataki da ya kamata ya bi?
Zai mana bayani an duba shi a gaba. Zai bayani da yake cewa zai mana bayani dalla-dalla a gaba. Mana zai kame amma ya rama ɗaya. A gaba ya yi bayani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.